Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan bidiyon sunan shi Tuna Baya. Wato a 2016, wannan da kuke gani, The Billion Coin TBC. Mu dai a nan Najeriya ba a taɓa yin scam coin da ya kai shi ba. Saboda bayanin da zan muku a nan a kan shi shine, the popular Billion Coin TBC is a full scam, full blown scam. Sai da ya tabbata cewa cuta ce tsagwaranta. Wato an zo ne da shi lokacin da Ponzi scheme, lokacin MMM ɗin nan da sauransu, lokacin suna tashi. Aka zo da shi a 2016. Aka zo aka rinka yayata wa mutane cewa ai wannan coin ɗin zai yi gogayya ne da Bitcoin. Wanda da lokacin da izo gashi suna da website har ta kai kala wajen shida. Amma daga ƙarshe ya dai zo ya tabbata cewa scam ɗin ne. Kuma kusan a West Africa gabaki ɗaya aka fi kururuta shi, aka kuma fi sayen shi a lokacin. Wanda mutane da yawa sun siya. Ni ma da nake maganan nan na siya a lokacin, saboda a lokacin yana ainihin peak ɗin shi na ana ta trade fair. Mu kanmu mun jajje trade fair a Royal Tropicana da wayansu wajaje da dama a nan Kano. Ina jin wajen trade fair dai an yi ta ta kai guda biyar na wannan coin ɗin. Ba wai don ba mu san crypto ba, a'a. A lokacin mutane ne na kudu dama, inyamurai ne suke zuwa su haɗa trade fair, su zo mana da shi da kayayyaki na gaske, mu je da shi mu sai kayayyakinmu, mu tashi mu karkaɗe rigarmu mu tafi. To amma bayani a nan shine, shi wannan TBC ɗin ana magana ne akan shi duk lokacin da mutum ɗaya ya shigo cikin market ɗin shi, to an samu ƙarin euro guda ɗaya a kan darajar shi. Kai ka ji fa kaman babansu ne mai euro ɗin. Kawai kana shigowa, in akwai ku miliyan 1 ne a ciki holders, to ya zama euro miliyan 1. To waye ma ya ƙirƙiro shi? Akwai wani Kringle Cash wanda in ka je akwai wani mutum scammer ne a ƙarƙashin abin, ana ce mai Kris Kringle. Daga baya sun sa mutane suka je suka buɗe wani wai back office da wannan Kris Kringle ɗin, aka rinƙa tura musu Bitcoin ta gurin. Aka zo aka ce wai za a yi exchanger. Daga ƙarshe dai exchanger nan ta zo ba ta yiwu ba. Haka aka ƙarƙare al'amura dai suka tafi babu exchanger. Aka zo aka ce za a yi listing ɗin shi a Coin Market Cap. Daga baya Coin Market Cap ma ta gagara. To daga ƙarshe dai al'amura dai suka zo suka yi ta tafiya, a ce ma in kai kaza za a kore ka daga TBC. In kai kaza, dokoki kala kala ma dai mutane na ta riƙe da shi. To wayanda dai suka samu suka siyo abubuwa, don ni na sai sola, na sai rediyo, na sai waye, na sai buhun shinkafa, na sai taliya, na sai indomie, duk da shi. Wanda idan ba a taɓa yin scam coin Da aka nuna ma mutane cewa da gaske ne kamar wannan ba. Sai da aka mishi website kala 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 wajen takwas. Ga guda shida nan an kawo a nan. So daga ƙarshe dai, wannan cryptocurrency na scam, kamar yadda yanzu muke magana akan ire-irensu, an ƙirƙire shi a March 2016, yau muna 2021, kaga shekara 5 kenan dai. Ƙananun coin sun zo sun ba mutane arziki, sun ba mutane dukiya. Yanzu dai maganar da nake yi ma, website ɗin in ka je an sauke website ɗin ma, ba ta existing. Saboda haka wannan na kawo wannan bidiyo ne a matsayi na misali na wani abu kamar na tuna baya, dan an ce wai waiwaye adon tafiya. Wassalamu alaikum.